Hai godiya ni ga alama wanda ta gwana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muke wa laƙabi wasa mai kama da faɗa, wato damben gargajiya. A wannan rana ga mu tare da Aminu Ɗan Auta, ƙungiyar damben jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Aminu Ɗan Auta, ka kalli masu kallo ka gaishe su.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Matatar gaskiya Ali Ramos a Shafan Kiɗa TV.
To masu kallo, kamar yadda aka sani da ni mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma za mu tattauna da Aminu Ɗan Auta, wato Aminu Nastan Dambe da ke jihar Katsina, a wasu batutuwa daban-daban. Aminu, na san akwai batutuwa kuma akwai magana, daga ganin Aminu Nasta dai akwai magana a bakinsa.
Ana magana.
Da farko za mu fara da, kamar yadda muka saba, za mu fara da wasan jihar Katsina a taƙaice a cikin minti 1. Na san jihar Katsina ana fafata wasan dambe kuma akwai 'yan wasa.
Gaskiya ne wannan.
Me za ka ce wa 'yan kallo game da wasan jihar Katsina?
To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, mai ni mai Ali ɗan jarida. Yau jihar Katsina akalla za mu yi wasa guda huɗu, wanda yake wasannin nan da za a yi na kuɗi ne na naira 200,000. Akwai dambe tsakanin Bahagon Ramadan da Sakako Shagon Sanin Gurmaɗa, wanda za su yi dambe na naira 100,000. Sai akwai dambe da aljanin Bahagon Nasarawa da shi da Dogon Sarƙa, wanda za su yi dambe na naira 50,000. Sai akwai dambe wanda za a yi da Ɗan Gosha da Bahagon Sha'aike na naira 20,000. Akwai dambe da za a maimaita tsakanin Ƙadar Autan Ɗan Bunza da shi da Ɗan Bakude, dambe na naira 30,000. Kuma akwai 'yan wasa da suke akan hanya kamar su Buhari Shagoyelo Ɗan Suru, wanda suka taho suna kan hanya zuwa wannan gari, da sauransu 'yan damben da ba zan kama sunansu ba sai sun sauka saboda halin rayuwa da makiya da magauta.
To masu kallo, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri da na'in, za mu iya cewa masu kallo ku yi gaggawa a wannan rana ta Asabar domin kallon irin wannan gumurzu za a fafata a gidan damben Aminu Dambe da ke Open Theater a jihar Katsina Dikko. Aminu, bara mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, na san akwai batu.
Akwai batutuwa.
Shine bara mu koma inda ya fi wa ya fi ƙarfi, ko kuma inda zan iya cewa inda ya fi ciwa masu kallo da kuma al'umma gaba ɗaya na duniya tuwo a ƙwarya.
Gaskiya ne.
Shine abin da mutane suke so, shine yau su ga ƙungiyar damben Katsina, su ga ƙungiyar damben Kano, su ga ƙungiyar damben Abuja, su ga ƙungiyar damben Nasarawa, su ga ƙungiyar damben Sokoto, su ga ƙungiyar damben Birnin Kebbi, kansu a haɗe.
To Lagos fa?
uwa ɗaya. Ga Lagos, uwa uba shine national chairman.
Jos A Plateau.
Ga Jos, Plateau kenan. Ga kuma har da irin Ibadan da su irin su Ogere Da wannan Elisha da sauran wannan garin da suka buɗe kwanan nan, Dan Kwairo, me su Babura.
Ibadan. Ogere. Ilesha. Babura.
Duka yau idan masu kallo suka wayi gari suka ga kan waɗannan, don Aminu, masu kallo sun fahimce ku, sun fahimci kanku ba haɗe yake ba. Wai ma menene ya kawo wannan rashin haɗin kan ne? Katsina daban, Kano daban, Nasarawa daban, Abuja daban. Me yake kawo wannan rashin haɗin kan?
To, ɗan jarida, lalle ka yi tambaya kuma da za ka samu amsoshi. Shi akwai abu biyu zuwa uku. Kamar yadda muka saba hudi, akwai wanda baya son ci gaban wasa a Najeriya. Zai to a baki ya yi kuri ya ce shi ya madamba kaza, ya madamba kaza, ya madamba me kai madambe. Duk wani namar kake tunani kayi an yi kafin ka. Duk wani abu da kake tunani waɗannan kaza, shi ɗan damba na kowa ne. Ra'ayi ka da interest na wasu shi ke za kai ba zai haɗa a damba ba. Yau ba zan ce wai dan wani ya taso a damba ba, ba zai je wani gari ba, a gari na kawai zai dambe. Na ɗaya, baka isa ba. Damben nan ni na san duka ƙungiyoyin dambe wanda ke dambe yanzu, wanda babu wanda yake ƙungiyar dambe in ba Aminu Goje da Idris Ɓamɓarewa ba. Sannan babu wanda zai ma wani ikirari ya ce ma shi ya hidda wane, shi ya tada wane, ko sun yaya kaza. Wa ka yaye? In ana magana kai ɗan jarida ta ba da lambar yabo a wannan shekarar da shekarar da ta gabata.
Ko mutum bai ma Allah sai ya ba jihar Katsina. Mun zauna mun yaye 'yan wasa waɗanda duniya su take son gani. Duk wanda ya san dambe yake kallon ba san jihar Katsina ta yi Bahagon Alkansila, ka san jihar Katsina ta yi Dogon Messi, ka san jihar Katsina ta yi Dogon Jamilin Bandi, ka san jihar Katsina ta yi Bahagon Sha'ike, ka san ta fidda ɗan yana arewa, ka san ta fidda Bahagon ɗan auta, ka san ta fidda Bahagon Mitayya. To ba yawan magana ba ne ba rururu shi ke kawo zan yi kaza. Ɗan dambe ɗan wasa na kowa ne. Daga da ka ce za ka yi hijacking ɗan wasa ka ce naka ne, to ba za ka zauna lafiya da sauran jihohi.
Aminu, bara maka wata tambaya. Na san kila masu kallo su ji wannan tambaya, shine batun ɗaukaka wannan wasa na dambe. Ana ganin kamar jihar Kano ita ce uwa uba a wajen yaye 'yan wasa da kuma ɗaga 'yan wasa a tarayyar Najeriya wajen promoting da sau. Wasu suna ganin kamar ku sauran ƙungiyoyi ma kamar wajen suka wajen a jihar Kano kuka yi koyar duka wani abu. Kuma yanzu na ji kamar ka ce ku Katsina ku ne uwa uba.
Ko mutum bai so. Ai ita Katsina inda zaka gane gaban kowa take. Tun ga gidan damben da ka tako ka shigo, kai ka san gwamnati ke son a yi dambe, kuma gwamnati ke so a inganta al'adun gargajiya, kuma gwamnati ita ta gidan tarihi a Katsina. Sannan duk arewacin Najeriya babu inda yi ma gidan tarihi. Nawa aka yi Usman na Gogo, na aka yi Shehu Musa Yar'adua, na aka yi Idi Mai Damusa, na aka yi Dan Waire. In ka da ɓangaren dambe, an yi Ɗan Dunawa, an yi Shago, an yi su Audu Kai Kaɗai Gayya. To ya za ka gaya ma jihar Katsina ci gaba? Shi magana ci gaba baki ikon mai gari ƙasa ta yi. Babu wanda zai je wata ƙasa wani ya ce shi ne ogan wani. A'a, can inda kake yi kai ne ogan can garin.
Akwai tattauna da muka yi da Mamman Bashir Ɗanliti, ƙungiyar damben jihar Kano, yau kwana 2 da ya gabata. Mamman Bashir Ɗanliti ya ce su jihar Kano su suke rena 'yan wasa, su reni Ramadan. Ramadan kuma ana alfahari da shi a harkar dambe. Su suka reni Alhassan. Alhassan ana alfahari da shi a harkar dambe. Su suka reni Sha'aban. Ai Sha'aban ana alfahari da shi a harkar dambe. Kuna ganin wannan batu na Mamman Bashir Ɗanliti kamar akwai gyara ne a cikinsa, ko kuma ba haka ba ne, ko kuma abin da ya faɗa ba haka ba ne?
Ba ma ƙaramin gyara ba.
To menene gyara?
Duk wanda ya san Alasan ga dambe, Gawan Bature ce ta fiddo Alasan. Kuma daga Gawan Bature ni na ɗauko Alasan. Alasan ya zo jihar Katsina. Atata Alasan ba da zuwan shi jihar Kano ba zai wuce shekara 1.5 ba. Sannan wani ya gaya maka ya ce shi ya reni Ramadan, kai ka san labari. Umar Fiyalu baya magana. Ramadan ma a jihar Kaduna ya fara dambe. Amma in aka ga ɗan dambe yana da nasibi, ya zo yana da ɗaukaka, to za a riƙe shi a ringa fafaɗa mashi wasu maganganu wanda sai an taɓa zai gane da rashi ake. Sannan wani ya kawo maka magana, akwai wata magana da na ji ya haito yana yi ta cewa tun da Ramadan ya kwanta rashin lahiya ba wani ƙungiyar damben da ya ba Ramadan ₦100,000 ko mai alfarma. To ni na ƙaryata wannan magana. Kowa ya ta ƙarya yake.
To kai ka bashi wani abu ne, ko kuma ka ji wani labarin wani wata ƙungiya ta ɗauki wani abu ta bashi?
Ni abin da nake ma Ramadan, tun da yake dambe da lafiyarsa Allah ya jarabce shi da ciwo, ban fasa ba. Kuma yaron bai sati 2 da barin Katsina ba, da wurin kwanansa da kuɗin abincinsa ba a rage masa ba. Sannan kuma da ya zo Katsina neman lafiya, ni kuɗin da yake wa ikirarin ba a ba Ramadan ɗin ba, na ba shi abin da ya fi. Sannan ko yau ɗin nan akwai wani mai gidansa da zai je gurin shi, magani zai kai mashi. Ya ce mana wane ga magani an bani saboda hannun bawan Allah nan ya samu lafiya, da Allah ka cika mana naira kaza mu tafi an san mai magani. Yau dan wasa na kowa ne, ba za mu zuba ido ba don matsala ta samu wani mu ce ba za mu shiga rayuwarsa ba. Kuma in a doka aka bi, ni bai kamata in shiga rayuwar Ramadan ba, saboda ai ba zai yi dambansa ba. A jihar Kano aka riƙe shi dambe, kuma ba dambe san Katsina ba, shi yasa muke masa uzuri. Ya zo nan garin Katsina dambe, ya shiga dambe da daddare, ya zo guri na za mu ware magana contract da shi. Ya zo ce masa kai haƙuri, an kira wani an ce in dawo jihar Kano yau.
Shi Ramadan?
Shi Ramadan. Na ce me ya faru Ramadan? Ya ce a'a.
Mai gidansa ne ya kirawo shi ko kuma?
Shi ƙungiyar damben.
To.
Da na yi mai magana na ce wai kai Ramadan me ya tsaba ka san jama'a? Ce a'a, ai ko me za a yi sai an bar shi zai yi. Na yi masa faɗa na ce kai ba ka da yancin kanka, ɗan wasa ba na mutum ɗaya ba ne ba, na kowa ne. Riƙe yaron ake yi aka takura shi, in wani ƙungiya bai yi mai abu ba, bai laifi ba. Ni in ni na ƙaru da Ramadan, Ya tsaya ya man wahala kamar yadda ya ma wani, na rantse da girman Alƙur'ani ba za a duba shi a Najeriya ba. In yaron na ya samu miliyan 1 a dambe, kai ka samu tafi miliyan 20 da shi. Kuma abin da ke taɓa su ita jihar kuma ta koma ta ƙasa yana da nasaba da kwanciyar da Ramadan ɗaya na rashin lafiya. Inda Ramadan ɗaya yana lafiya ba haka ba, amma inda ya zan samu kuɗin da zan sai hili da kai, in samu kuɗin da zan yi gida da kai, in ƙara gida da kai, na rantse da Allah ina iya saida su duka ita neman ma lafiya.
Aminu, bara mu tafi mu ƙara tafiya inda da ya fi al'umma suka fi son su ga wurin ya an je wurin, shine wajen magana haɗin kan nan. Batu ne wannan batu na haɗin kai, haɗin kan ku ƙungiyoyi, ana ganin cewa idan kuka haɗa kai kamar wasan ma zai fi inganci, zai fi masu kallo ma za su so su ga kan naku ya haɗu, domin idan kan naku ya haɗu shi kansa wasan na dambe zai fi ingantuwa, zai fi ba mutane sha'awa. Wannan haɗin kai, Mamman Bashir Ɗanliti ya ce ku ne ba kwa son haɗin kan nan. Ta ɓangaren da bara mu je maganar abin da kuka shirya, shine maganar link, shine wato yanda za ku reni wasu 'yan dambe, dan ana ganin cewa akwai kamfanin Dambe Warriors, wanda shi wannan kamfanin Dambe Warriors sai an reni 'yan dambe ne sun tashi, su ba sa ɗaukan mara kyau, sai an reni mai kyau ne sannan suke ɗauka, ba sa ɗaukan ɗan wasa mara kyau. Kun shirya za ku yi link inda za ku dinga fita jihohi domin ku inganta wasan nan. Kuka shirya ɗan kamar yadda ya faɗa, kun yi rantsuwa kai da kai da shi da Idris Ambara ƙungiyar damben jihar Nasarawa. Daga baya kuka zo kuka yi betraying ɗinsa, ko in ce da Hausa kuka saba masa, kuka karya alƙawari. Wannan yana da nasaba da kamar ku ba kwa son ku ga wasan ya inganta sama da shi yanda yake so ya inganta.
To ai Kayan in zo nan akwai magana biyu da zan yi.
Ya wannan batu yake? To.
Zan zo ma wurin.
To.
Ya fito ya ce wai ba a son ci gaban wasa, wasu kuɗi suke nema da ɗaya. To alhamdulillah, shi bambanci a bayyane yake. Mai neman kuɗi da dambe an san shi. Duk wanda ka ga ya ce a zo a yi final so biyu aka yi ba a faɗi ba, ya ce a dawo gobe a sake, ya ƙara ɗaga ce a dawo a yi ba a faɗi ba, ƙasa ya nema. Semi final ma an yi so uku.
Wai ana ganin shi in ka duba hujjar shi mai yin haka, ko da kai ne, ai ba a in aka ce wannan gasa ce, to dole a fidda gwani. In ba a faɗi ba, ai ba a fidda gwani ba.
To na ji da ake maganar sport, ni dan sport ne. Ƙwallon ƙawa in aka yi draw ba a penalty.
Ana penalty.
To me yasa ba za a yi zaɓe ba? Wanda ya ci kuɗi yake nema. Sannan duk duniya ta sani wanda ya kira da ya ce suna neman kudan badan neman kuɗi, na rantse da Allah ya kuwa san kuɗi. Kai kana zuwa Nasarawa, kana zuwa Katsina, kana zuwa Abuja, kana zuwa Lagos, kana zuwa Kebbi, in aka yi dambe bai faɗi ba yau, aka dawo gobe, za a ce to in damben nan bai faɗi ba a zo a yi zaɓe, wanda Allah ya bawa a bashi.
Yes and no kenan.
Yes and no. Amma saboda yana da buƙata ya samu kuɗi, yake zuwa da kansa ma yake ƙulla kisa kan damben ya faɗi. Kuma ka bincike wasu 'yan damben.
Idan ka ce yana ƙulla kisa, masu kallo za su so su fahimci ya abin yake.
Ai akwai damben da ma set up ne.
Ya yi to ya kai warware wa 'yan kallo.
Kamar abin da zai ce maka set up ne, ya dambe zai zo in baccin da na tsara akwai alƙalin wasa guda ɗaya, babban alƙalin wasa a Najeriya. Me yasa ya bar jihar Kano?
Wane ne?
Shagon Amadi.
To.
Ka tambaye shi. Shagon Amadi ya best referee a Najeriya tun da sarkin gida ya amma zai yi abin da yake na Allah, wani kuma zai faɗa da Shagon Amadi saboda ra'ayinsa. Duk wanda zai ce maka ai dan ba su uku, na rantse da Allah kuɗi yake nema. In baka neman kuɗi da aka yi ba a faɗi ba, ai ana zaɓe. Me yasa a group kake zaɓe? Yau aka ce za a yi dambe, ya kwana da Abba Shagon Ɗan Bature zai yi dambe da kama Dogo Mai Takwasara, to damben nan ba za a bari ya kwana ba. Kuma ina ka taɓa ganin gasa an banda son zuciya a ce ai dambe da Garkuwar Dutse da Aljani Yahaya? Ko ka ce wani cikin gasa ne ai dambe da Shagon Kosilaye da shi da kamar wannan yaran, ba da sunan shi Adabuwa.
Ai ana ganin kamar rubutawa ake a watsa, kowa ya ɗauko abin da
To labari ne, ƙwarya ta san mahaɗinta. Kuma gasar da ake yi ta Kano na ƙalubalance ta. Za a sa gasa ta mota, amma adadin 'yan damben da za su yi gasar ba a hidda su ba. Ana yi gasa saboda mutum 100 ko 70, amma mu gasar mu ta sha bamban, namu ba irin nasu ba ne. Za mu ce mutum 12 ne zai gasa. In yau ka fara aka buge ka a round one, kana da 20,000.
In ka kai zagaye na uku, na biyu, kana da 30,000. In ka kai gab da hita, kai qualifying, za a baka ₦50,000 a ranar final. Kaga ka san baka yi wahalar banza ba. Amma ai ta buge ka, ai ta buge ka, sannan duk dan Kano tsari ne. Mun san wanda ake so a kai final, mun san wanda zai zo semi final.
Aminu, idan ka duba misali kamar irin salo na damben jihar Kano, za ga yana da alaƙa da salon kokowa ta ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar za ka ga an sa 'yan kokowa bila adadin, wanda a nan ne za a fidda zakara guda uku. Na ɗaya, na biyu, na uku, har ma zuwa na huɗu. Na ɗaya in ya samu, in ya shi ya nasara, zai samu miliyan kaza, na biyu dubu miliyan kaza, na uku miliyan kaza, har a zo kan na huɗu. Ana ganin kamar idan aka ce yau an yi damben nan, an samu akalla a ce mutum 80. Sai ana bugawa, ana bugawa, aka fidda mutum ɗaya. Ana gani a nan ne aka san cewa za a liƙa hotonsa, a nan ne aka san an samu zakara a harkar wannan wasa na gargajiya. Ana ganin idan ba a yi haka ba, to ai ba a ma fidda zakara ba kenan.
To ai kai a nan jarida ka ba zo wurin da ake so. Ai dambe daban, kokowa daban. Shi ai da yake tsarin kokowa.
Ana ganin duk sport ne.
A'a, ba sport ba ne.
To.
Ai shi dan kokowa ne.
To.
Tsarin dambe daban, tsarin kokowa daban. Tsarin ƙwallo daban, tsarin dambe daban. Wai da ake magana sport, ka bambanta fa. Eh? Akwai sport, akwai traditional sport. Traditional sport shine a ce ma dambe, kokowa, langa.
Su ayo.
Ayo, to dai traditional sport ne. Amma ni in ina tsarin dambe, zan yi dokar da dambe tana da ai. Tsarin kokowa kuma ɗan kokowa ya tsarin sa na kokowa. Ɗan langa ya tsarin sa na langa. Ko ba gane ba, ba za ka ɗauko tsarin kokowa ba ka kawo ma dambe. Amma da mun wanda ya duk abin da kai shi kake da ilimi kan shi, ni dan ba ko mutum bai so sai ka ce Aminu na ɗan auta. Kuma in za a ba da fansho a dambe sai an bani wallahi. Amma in za a ba da fanshon kokowa za a ba ɗan liti. Tsarin kokowa da ya yi ba zai kawo shi a wurin dambe ba. Tsarin dambe daban, tsarin kokowa daban. Ɗan kokowa.
Ana ganin a kokowa ana samun sarki. Kamar ana ganin jihar Kano ita kaɗai ta fito da wannan salo na a ce an samu sarki a harkar dambe. Ai da babu wannan.
Kano aka fara sarautar dambe? Da jahorin sarkin dambe Kano ta yi shi.
Ana ganin shi Jafaru ai ba ya buge wannan ya buge wannan ba ne, an tara masa mutane ya bubbuge. Kamar jihar Kano ce kawai suke haka.
A labari ne wannan. Ai duniya da ake ansa sarautar dambe ma da wahala. Yanzu ka taɓa ganin za a naɗa sarkin dambe an yi gayya, mu duk mun da sarkin dambe ne? Ai shi sarkin dambe ne da ake naɗa shi, kamar da aka ce Horo sarkin dambe ne. Kai ka san babu tantama. A garin ku kaɗai Horo ya cancanci sarautar dambe. Ɓannar da ya a Zaria, a Lagos ya ci a bashi. Raba gaddama ɗan sanyin nan. Ɓannar da ya da su a Sokoto ta cancanci a bashi sarkin dambe. Amma yau wani da kake cewa ka ɗauko ka zo a yi dambe ka sa mutane, a to ya mutum ba zai bibige su ba? Sai ka ɗauko mutane, ka ɗauko har da wa'anda ma ba su dambe ba, kamar su Dogo na Karkarna, ka zo ka zuba su da hitacci 'yan dambe, ka ce a yi dambe. Shin damben da ake na sarauta a kan jihar Kano, kai ka wani tsakaninka da Allah gaba yake ko baya? Adadin yaran da suke zuwa su yi yanzu suna zuwa? Ba sa zuwa.
Me yasa haka?
San ra'ayi ne. In aka yi ne kaka final za a gaya ma za a kai ka. Akwai dambe da aka taɓa yi tsakanin Ebola da Dogon Dogon Sani. Kai kana jihar Kano. Ana so Ebola ya final. Al'amuran muƙaddara ana amarya ya faɗi. Sai ba sake dambe aka wani tawili aka je Dogon Sani ya taɓa kaza ba. A to dambe ba haka yake ba. In ka sa gasa kai dan Allah. Sannan wani ya ce wai ana sa gasa ba a idawa, ko an sa gasa ba a ida ba.
Kamar a batunsa shine jihar Katsina ta yi gasa, ta sa gasa akalla uku, amma da kyar ta karasa guda ɗaya.
Ai ba da kyar ba ne. Ai ba bari aka yi ba. Idan baka manta ba, ka ɗauko hira ta ta baya da kai mara da ka ce mu magana damben mai girma gwamna, na ce ma gwamna baya saboda akwai ayyuka a gabansa. Mu ka san jihar Katsina ba sauran irin jihohi ba ne. Mu gwamnan mu haziki ne. Yana tinkare yadda za a yi na ɗaya a tabbatar da an inganta tsaro, kuma an ci abubuwan da za su samu matasa aiki da abubuwa. Sai mu dawo mu zo mu ida damben. Damben da muka fara na naira miliyan 2 wanda Bago Alkansala ya ci. A ce aka yi ba za a ida ba. Aka ce ba za a yi ba. Aka ce yan dambe kaza. Baka zo an ba da kuɗin ba. Sannan mu ba da kuɗin mu ba irin na jihohi ba ne. A ce wai an cire kaza before dambe. Labari ne. Sannan gaban ka kai shahidi ne, duk wanda ya damben nan sai da aka bashi haƙƙinsa. Har autan na Aisha yana Sokoto sai da aka tura masa kuɗinsa na alhakin wahalar da ya yi. Sannan duk gasu garkuwar dutse nan kowa an bashi haƙƙinsa na ɗaya, na biyu. To ina so in za ka jama'a, in dai da gaske kake yi, In za ka yi gasa daga yau ma za mu samu su Alai Tanko, mu zauna da su Alhaji Yahaya. Ka ga masa gasa ba mu san adadin mutane ba. Za mu zauna da national chairman. In za ka sa mota sai ka haɗu ɗan dambe nawa ne, sannan ni kowa zai bana fitin, amma wa'inda gaske kake. To ni wani na sa gasa ɗan dambe 30 ne, amma in aka haɗa damben nan duk wanda ya buga damben nan zai samu naira kaza, sannan wanda ya final zai samu kaza.
To kana ganin ana haka a ka'idar sport?
Ai dole haka yake a ƙa'idar sport. Yanzu tambaya ka zani, kamar in ka ɗauko za a zo a Champions League, kowace ƙasa mai kula mai kyau ya kawo, ko qualifying za ka yi ka zo. Ai team ɗin da zai Champions an san shi. In aka je festival yanzu na dambe, ta ake kawai a ta wurin gis kowace jiha ku ta kawo ta bubbugewa. Ai ta ake jihar Katsina ta zo da ɗan dambe ƙwaya kaza, 55, 65, 75, 85 nauyi, kowa ya zo da ɗan dambe ƙwaya shida. Ga adadin 'yan damben da za a yi, in kai na ɗaya za ka samu silba, in za ka samu gold medal, na biyu zai samu silba, na uku zai samu bronze. Akwai daga adadin da kyauta ke farawa. Sannan kuma baka isa ka kawo doka ba. In banda abin zan kalle shi kamar akwai rashin ilimi da wayewa. Ya zan zo in banda 'yan damben ma ba su nutsu ba? Ni na taɓa gama 'yan dambe, na ce su ɗauki lauya in aka sa masa gasa. Ku ɗauki lauya, amma ko yanzu za mu zauna da Alaitan ko wannan dokar za mu sata. Mu baka yi mu kusanci da Alaitan ko ba, ni baka yi kusanci da Alhaji Hayya ba. Dole nan gaba za a ɗauki lauya a yi masa gasar tsari. Yau in ka ce ka sa mota, to ka zo ka yi rubutu adadin 'yan damben ma ƙwara kaza zan sa. In ka sa 'yan damben nan ƙwara kaza, ba mu da za ka yi final. Sannan da doka ba uban da zai kashe ɗan mutane. Haɗi man ɗan da ya zauna Kano ya yi gasa ya shekara 5 yana dambe. In da kai gasa Kano wa shekara 5 yana dambe? An ce 'yan dambe da ya fi a wannan dambe.
Aminu, bara mu gangara kan magana haɗin kan nan, wanda dai kamar yadda nake faɗa ko da yaushe ita ce tafi shine ummul aba'isin wannan tattauna ta.
To.
Wannan magana haɗin kai, ana ganin kamar haɗin kan nan na ƙungiyoyi, idan kuka haɗa kai kuka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar wasan zai fi tafiya yadda ya kamata. To amma menene yake kare shi haɗin kan nan?
To shi Aliyu, ni kai ka sani, in ina da haɗin kai ko ina da amana ko gaskiya, ka gani, saboda kai kana cikin mutanen farko wanda ga ka ga Idris Ɓamɓarewa ka kira ni ka ce man ya kamata mu zauna da ni da Ɓamɓarewa mu kulla alaƙa, ba ɗaukar 'yan dambe ta ƙarƙashin ƙasa ba. In yana son ɗan dambe ya kira ni, in ina son ɗan dambe ya kira shi. A da Ɓamɓarewa ko shi kanshi an samu ƙiyayya ta, sai da ya matse mani ya gane kowaye. Akwai wanda wasan jihar Katsina na tsone mai ido. Yau in aka ce za a haɗa kai, to ku yanzu 'yan YouTube ba haɗa kai ko yake ba, ai adashi kuke yi. An ce za ku rinka sa 100,000 100 a wata, a ba wani kuma su ce a sa 50,000 50,000. Me yasa?
Saboda haɗin kai.
To mu babu shiga dambe. Wallahi matsalar mu a dambe ba ta da yawa.
To me matsala? Ai duniya
Akwai wanda ya fiye son in haka ga bari an haɗa kai, to shine a sama. Sannan an kirawo ni, an ce man za a shirya league. Na ce ok, to babu damuwa. A gabar da yake so a shirya league din, lokacin ko magana baya yi, saƙonni iri-iri zai aika wa 'yan dambe. Akwai ɗan damben ma da ya zo Katsina idan aka ce an kore shi, an hana shi kuɗin abinci, dan me zai zo Katsina? Akwai ɗan damben da ya zo Katsina yana ja buga ma bai san inda zai buga ba. Da ya zama wani abu sai aka ce ya bar Katsina ya koma, shi ɗan jihar Kano ne. Amma mu ba mu taɓa hana ɗan jihar Katsina ba muka ce idan ba a jihar Kano. So ina ɗaki, ɓanɓarewa ya ƙwanƙwasa mani, ya ce in zo ga ɗan Litinin, mu je ɗakin ɗan Litinin magana. Na ce ɗan Litinin kuma? Ya ce
A Abuja kenan?
Amma a Nasarawa. Wayar kuma lokacin da zai tafi daidai ya sauka, da na je ma ban san me aka ga Ali Zuma ba. Rigima muka yi da shi, saboda akwai wasu maganganu wanda ba zan faɗe su ba. In ya ƙara ya ya magana, to wannan ita ce ranar yau mutumin Isra'il ɗin shi. Zan faɗi abubuwan da ya faɗi mani, kama daga kan 'yan kallo zuwa 'yan dambe. Amma zan rihe in ka sirrin sirrin wani, Allah zai riya naka, saboda idan ne magana za ta taɓa ƙimar shi, to ba zan yi ba.
To wannan
Bari na gama magana haɗin kai.
Eh, a to kafin mu ƙarasa haɗin kai, ai da mun farko mun ɗauko maganar wannan link da kuka shirya, kafin mu kan gangaro ka ƙarasa mana dan ita maganar haɗin kai aka gangaro ƙarasa za ka yi. Maganar link, Kun yi alƙawari da kuku uku za ku shirya yadda za ku dinga ɗaukaka wannan wasa na dambe, wanda kai ka sani, ni na sani, duniya ta sani cewa da ana yin wannan harka ta aje jiha nan, aje jiha nan, a tafi jiha can. Ta haka ne ake renon wasu 'yan wasan.
Trabor.
Eh, na Trabo. Ta haka aka fidda 'yan wasa da yawa wanda yanzu sun zama wani abu. Sai wannan kamfani ya zo da wani tsari wanda ana ganin cewa kamar an rusa, ko in ce kun dakatar da wannan tsari na tafiya jihohi. Kuka zo kuka shirya wannan, ana ganin kamar wannan tsari na tafiya jihohi ku je ku yi wasa ba zai taɓa wancan wasa na kamfanin Dambe Warriors ba. Menene yasa da kuka shirya wannan tsari kuka zo daga baya kuka zo kuka ce ku kun janye?
Ko saɓanin magana ake gaya muku. Shi lig da aka ce a shirya, mu ba an ce mu da a yadda yan nan ba. An ce mu yi shi don mu girgiza Warriors, mu tada mu Warriors hankali, su neme mu.
Okay, haka haka.
Haka ya faɗi mana.
To.
Saboda zo su neme mu a gyara. Akwai maganganu wanda ba zan buɗe ba. In na buɗe, ban so duniya na ganin kima ka ta rage. Yau da abin da za ka yi, ka sayo mutum mutunci. Amma in ya rantse da sai ya zidda maka, sai ka buɗe abin da ya faɗi. An kira ni akan maganar a lokacin, kai ka san abin da yake faruwa. Ya ɗebi 'yan dambe ya je daidai so biyu. Me ya nasaba zuwa shi daidai? In aka matsa zuwa gaba zan faɗi.
A zuwan sa daidai, ai ana ganin kamar cewa akwai time ɗin da shi gidan damben Ali Zuma ya ɗan yi ƙasa, kamar ya je ya ƙara tada gidan damben Ali Zuma ne saboda taimakon kai da kai.
Ba shi ba ne.
To menene?
Aliyu, dan Allah ka ƙyale mutumin ne da Allah ya ruwa mai asiri, ba ruwa mai. Ko ba gaskiya ba?
Eh.
Ni ina da ilimi, tun ina ƙarami na makaranta allo, na ya tabo. Ni ya kira ni ya gaya min musabbabin zuwan shi daidai. Kuma a lokacin da daidai wannan datsin magana dai, wallahi na ji tausan ɓaɓɓarewa. Ni babu ruwana da in ka samu kuɗi ka gyara gidan damben ka. Ni wala har yanzu ba ni iya tantance abin da gidan dambe wani ke. Amma akwai wanda ana tashi zai ce mana kun noman gidan damben gari kaza mu gani, ba a yi jama'a ba, ba a yi kaza ba. To na ruwana da abin da gidan dambe wani ke ciki. Magana zuwan ɗali shi daidai ka aje ta. Sai in ya ƙara taɓa ni ya ja ni, zan buɗe abin da ya kai shi daidai.
To Aminu,
Da ya wayar ya je daidai, lahi aka rabu.
Har yanzu dai baka A'a, to ai baran sani ba ni.
Kai, lahi aka rabu, ba na ansa. To ba a rabu lahiya ba.
To me yasa ba a rabu lafiya?
A lokacin da yake magana a league din, wane ne wanda ya kamata ya fara bashi goyon ba a league?
Shi
Ɗalici. A wannan datsin.
Eh, a dukan ku ne kamata a
A abu ne da ni da maki a ja ni jiki. Ai Ali Zuma ne ko? Ali Zuma ne ya fara cewa ba zai yi league ba. Sha'ibu Ado Soja ce ba zai yi league ba. A ɗakin shi da ya kira ni, maganar da muka yi ta league, sai na ce, ah, ya ba a gaya Aminu ba? An yi wata magana akan Aminu, amma ba zan faɗi ba saboda ba zan haɗa shaidanci ba. Ka gane?
Shi national chairman.
Shi national chairman. Sai ya ce a'a, shi Ali Zuma ya ce ba zai yi ba, Sha'ibu ma ya ce ba zai yi ba, a rabu da Sha'ibu. Mu uku mu zo. Na tambaya miye na saboda ba za a yi maganar da Aminu ba. An kawo maganganu iri iri na tashi. Kuma a wannan lokacin ni na haɗi maka, ina aiki da magana ɓamɓarewa. Wallahi ni ɗan halak, in ka nuna min ƙauna ta awa, zan nuna ma ƙauna ta shekara guda. Duk duniya ta sani ni alaƙa ta da Ali Zuma tana burge al'umma. Ali Zuman nan da ake kallo, an je an gaya mai ƙauli da ba'adi, daga baya da ya fahimce ni ya kira ni, ce wallahi wani duk wanda ka faɗin kaza kanka ba mutumin ƙwarai na ba. Ni ba ni da problem da kai, ai gaban ka aka zo za a yi gurma da za su yi taro. Ya kilashin da zuwa na Nasarawa, kai kana cikin wanda na kira, na ce maka Aliyu na kira ɓanɓarewa ban same shi ba, amma da Allah da Annabi mu ɗaga wannan taron wanda za mu yi damben Nasarawa da Katsina, saboda bayan Allah inda za su yi taro, idan muka yi shi za a kalle mu ta siga ta baƙin ciki. Sannan kuma shi Ali Zuma ba mu masa adalci ba. Kai na sa ka ce mu ɓanɓarewa ina kiransa, ɓanɓarewa ya kira ni, ce ɓanɓarewa ba za mu zo ba. Akwai abokina Jabiru Sada ya kira ni ya ce mu ɗaga taron nan, na ɗaga. Sannan kuma saboda Alhaji Hayya, idan muka taron nan bai wasu Alhaji Tanko adalci ba. One, amma in ban ba da jikka ne zai je ya taron. Wallahi in ban ba da jikka ne ba zai ɗaga ba. Ka gane? Amma mu muka ɗaga dan a zauna lafiya. Kuma da aka je, Ali Zuma ya kira ne cewa na duk duniya ban san masoyi na kake ba in ba wannan lokaci ba. Da ce wallahi Ali Zuma, ni duk mai gidan damben Najeriya ba wannan matsala da shi. Ni Na yi kwasa a haɗa kai a Najeriya. Amma ta yaya ne za a haɗa kan? Ina kallon gidan damben ka, kana kallon gidan dambe na. Duk in ka tambaye ni halayen kowa da ɗan natsu da shi a cikin 'yan ƙungiyoyin dambe, zan gaya ma halin kowa. In za a haɗa kai, shugabanci Allah ne yake bayarwa. Magana wani ya ce wai bai nemi shugabanci ba, labari ne. Mu ya gaya mu idan muka yi sake wannan abun ya zo haka aka taɓa shi a arewacin Najeriya, yaƙi ya ci shi, mu ma yaƙi zai ci mu. To amma ka sani ba bakin iko mai gari ƙasa ta yi. Wutar da ta ci ka ni babu abin da ta dame ni da ita, wutar da ta ci ni babu abin da ya dame ka. Dan kallon gari na ba shi ba ne na garin ka.
Aminu, duk da lokaci na hararan mu, bara mu gangaro batu. Na san baka ƙara samun maganar dalilin da yasa kuka janye nan ba.
Yawa, dalilin da yasa League.
Saboda kun yi baki da baki, amma daga baya aka je aka zauna aka sa hands free a waya, ni ma ina wurin. Daga baya da ka ce ka aminta, Ɓanɓarewa ya ce ya aminta, shi ma ɗan Liti ya ce duk wanda ya aminta cikin ku shi ma ya aminta, in mutum ɗaya ce ya rage zai yi, shi ma zai yi. Daga baya menene yasa kuka janye?
To alhamdulillah, na gode ma Allah da kai kana nan. Ɗan Liti za a mai ajo a Abuja. Ya ce mani mu zo a yi league ɗin nan, mu sa Alhaji Kabiru Dagazo ya zama president, shine uban ƙungiya na wannan ƙungiya tamu. Sannan za a yi form, kai ma ɗan dambe guda takwas rijista, in kai ma ɗan dambe na takwas rijista, in za a je ka ce da huɗu. Sannan mu yi abun nan mu tada ma Warriors hankali, kuma ba za mu janye ba. Ya ce za su je su haɗu da Aminu da Ɓanɓarewa. Na ce ni ba zan samu zuwa ba gaskiya, satin ina da final. Sai ce to in an haɗu za a kira ni, amma Warriors sun ce duk wanda zai yi league ba zai yi Warriors ba, wanda duk zai yi Warriors Ba zai yi league ba.
ba zai yi league ba.
Suka je suka zauna da Aminu Goje. In banda ɗan adam na da mantuwa, ga Aminu Goje a zaune. Ka ko san duk Najeriya da ƙungiyar dambe banda kama Aminu Goje ko? Mai gidana ne, a gidansa na aje dambe. Halaccin da Aminu ya mani ba wani ƙungiyar da ya man shi a Najeriya, duk ka sani. So ɗan Liti ya kira ni, sai shagon ɗan auta, ga ni ga Ɓanɓarewa ga Aminu Goje, amma an ce duk wanda zai yi league Warriors ta cire shi, baya cikin Warriors. Wanne za ka yi? Na ce league zan yi. An yi wannan ko ba a yi ba?
Ka aminta, eh.
Na ce zan yi league.
Ɓanɓarewa ma ya ce zai.
Ɓanɓarewa ce zai yi league. So an tafi an zo an zauna, ban san abin da Ɓanɓarewa ya jiyo ba. Ka gane, ya ji wani da ƙasar man na daban. A yadda labari ya zo, ashe wai wani kamfani ne ake so a create an yada wata al'ada. Ya za ka zo maganar league? Mun yadda da kai ka ci Alhaji Kabiru da gazo zai zo ya zama president, amma ka ware Alhaji Tanko, ka ware Alhaji ya kashi Ankari, ka ware Baba na Yan Kuzo, ka cire Baba Aminu mai unguwa. Baka duk gaya masa ana wannan abun ba. Ashe wani abun ne ya shirya daban. To ina zanne na tashi, Ɓanɓarewa ya kira ni, ya ce ma Aminu, na ce Ɓanɓarewa, ya ce mun zauna da Warriors an yi magana, matsalolin da muka ce akwai su za a gyara. Sannan kaji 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 matsalolin da suka taso, duk wa'annan bayan Allah ma ba a sanar da su ba. Iya shi yake so ya amfani da jihar shi. Mun yadda Alhaji Kabiru daga zo mai gidanmu ne, ni mai gidana ne. Ko shi da ya zo kallon dambe Katsina, hana shi aka ce ni na zo. Na san shi su ɗan Liti. Ni wa'anda ɗan Liti ya sani da ni, saboda ni daga 'yan dambe har zuwa makaɗa, har zuwa 'yan dambe da masu alheri. Alherin da na haɗa shi da aka mai, ni bai haɗa da ni aka yi mun ba. Ni na haɗa shi da Irakata Forest, ni na ɗauke shi na kai shi Mumbai House wanda aka yi final a Victoria Island. Irakata Forest mai gidana ne, ko yanzu sai mun haɗu wurin zaman gaisuwa. Na kai shi, ya ce a yau kai da ɗan Liti, na ce ya koma har ya ɗauki mota ya ba wa ɗan damben arewa, ya yi alheri a gidan ɗan Liti. Amma Alhaji Kabiru daga zuwa ana shi aka yi zo Katsina, kana ji ko? Sai Bambara ya ce mani shi maganar league ɗin nan a dakata, mu ba da sati 3 kar mu yi magana. Shin muga za a tuntuɓi su Alhaji Tanko, za a tuntuɓi su Alhaji Hayya, za a ɗauko jama'a mu, ba za mu yadda ba za a yi league ka ɗauko 'yan garinka masu kallo a garinka, mun yadda ka ba da president a garinka. To ya ba a kira iyayenmu ba su Alhaji Tanko? Muka zo muna jira mu ji me zai faɗi.
A kamar link misali, an ce su kamfanin Dambaro suka ce sun ce a ba su sati 3.
Za su gyara wannan matsaloli. To zuwa yanzu ai sati 3 ta wuce, an shiga watanni.
Ai wannan magana a je ta daban. An yadda da suka ce matsalolin mu da su sati 3 za su gyara. Amma su ba su hana league ba. Abin da aka ce a zo a yi league, da ya ce Alhaji Kabiru zai zama president, mun yadda, mun aminta. Amma kuma ya kake mu shinge da Alhaji Kabiru nan? Mu ba ka so mu zanna da uban abu.
To amma menene ummul aba'isin? Duniya tana so ta ji menene ummul aba'isin da yasa kuka janye da link din. A'a, Warriors ƙungiyar kamfanin Dambe Warriors ne ya hana ku, ko kuma ku a ƙashin kanku ne wani abu kuka hanga? Idan wani abu kuka hanga, menene kuka hanga? Duniya tana so.
Yanzu in kamfanin Warriors zai hana league, ni zan je gidan ɓamɓarewa? Eh? Za a yi dambe Nasarawa da Katsina, in kamfani zai hana? Kamfani bai hana league ba. Yanzu in ya ga dama da ya tashi ya tafi Sokoto, ya hana shi? Ai babu wanda kana wahala da gidanka zai ce ya hana ka kai kaza. Amma da abin da kaga an shirya shi ba kan gaskiya ba, kuma ka gano wani ne yake so ya samu wata dama, kuma dan ka kama masa ya faɗa da wani, to ni ba irin wannan abin da ni da na gane ga inda abu ya dosa. Ɓanɓarewa ya kira ni ya ce mani kaza ɗin nan shi ba zai yi ba, kuma ya gane gaskiya ga abin da aka tsara. Amma in har za a yi, to a zo a zauna a yi tsakani da Allah, a kira kowa, A yi tsari, sai a zo a yi.
a yi tsari.
To tun da aka faɗi wannan, kaga wataƙila an Aminu ya shigo, akwai wanda buƙatar shi ba za ta biya ba. Wataƙila an Ali Zuma ya shigo, akwai wanda buƙatar shi ba za ta biya ba. Wataƙila in su Ali Tanko suka shigo, suka haɗu da Ali Kabiru da gazo aka zauna, to shi wani in yana ganin ba zai samu abin da yake so ba. Amma in ya ɗauko ya kawo kawai kawo Alhaji Kabiru yau.
An ga ka je jihar Nasarawa. Jihar Nasarawa ta fara zuwa maka nan jihar Katsina, kai ma daga baya ka je ka mai da biki a jihar Nasarawa. Me bambancin sa da abin da kuka shirya a baya?
Bambancin sa, yawwa, abin da muka shirya a baya, wani ya yi fom ya ce a saka hannu a wannan fom ɗin, kuma aka saka hannu a wannan fom ɗin, za a yi rijista naira 250,000 50. Sannan kuma in an zo za a sa wa 'yan dambe miliyan 1, wanda suka yi dambe na ɗaya za a ba su 500,000, na biyu za a ba su naira 300,000 ko uku. To amma da za mu yi damben nan, abin da kai ga kuɗi, ya za mu yi shi iya ya mu ya mu babu elders? Ai sai da elders mu zauna. Yau wanda yake overall nan yake cewa za a yi hukunci a ɗan Litinin. Ni ban yi damben wannan na jiha jiha da ɗan Liti ba, amma waɗanda suka yi da shi sun koka, sun ce duk garin da aka je gurinsu a ce shi ne zai ci. Ƙarshe ma akwai ɓanɓare ya gama wani kofi da ya ci a nan Katsina, uwa ka ubanka aka yi wurin tafiya da kofin Da jihar Kano.
da jihar Kano.
Amma in zuwa aka yi aka zauna aka yi tsari, ga su Alhaji Tankon nan da kowa wani mai ra'ayi wanda aka tabbatar da jijjige ne, uba ne, aka kira national chairman, mu zo mu zauna da su mu yi meeting, sai a ce yau an zauna an tsara jiha kaza za ta yi kaza. Ai an material ɗin da ya kamata ka sa a jiha ka, in akwai ƙungiya sai an baka. Sannan a baka daga rana kaza zuwa kaza za ka yi kaza. Sannan daga cikin su iya gidan mu a hidda mahukunta, kaga Alhaji Tanko, Alhaji ya kashi Ankari, Alhaji Aminu mai anguwa, baba na yan kuzo, sai ka ɗauko irin su Alhaji Kabiru Dagazo, su sarkin samarin, ka zo ka ɗauki irin su Mannar ɗan Galadima, ka ɗauki irin su Nasiru Wambo, sai a yi tsari a cikin su a hiddo mahukunta, a cikin su a hidda alƙalai, a cikin su a hiddo uwayen ƙungiya wa'anda za a zauna a tsara. Sai su ce to yau jihar Katsina an ba ta ta kawo wane, ta kawo wane, jihar Kano ta kawo wane, ta kawo wane, Nasarawa ta kawo wane, ta kawo wane, mu haɗu mu meeting, Lagos ta kawo wane, ta kawo wane. Sannan ba mu buƙata abin da za mu yanke hukunci sai kun sani. Ah, to bari in tambaye ka, yanzu ƙwallon ƙafa ba FIFA ke akwai ba? Faɗi mani FIFAn Najeriya ta dambe.
Fifan dambe.
Eh.
Ba ku da shi.
To me ana yi?
A kamar ana ganin kamar rashin tsarin ku.
A'a, ai wanda ke magana a haɗa kan da kama ji ya ce a sa su Alhaji ya kashi an kari su Alitan ko wuya ya sha, ya ga in bai raba wurin su ba, to kila mutuwar shi ta zo. Amma duniya ba wanda kai shi faɗa da su. Sannan ya yi maganganu baya ba adadi game da su. Yanzu uwar bari ce abin da ya koro bera daga rami ya taya kaɗa kai na wuta ba kaɗan na ba.
Aminu ɗan Auta, lokaci na hararan mu. Abu na ƙarshe, yanzu da ku ƙungiyoyin dambe da ƙungiyoyin supporters, ana ganin kamar kanku ya ɗauko haɗuwa. Ya kake ganin za a yi a aje dukkan wasu abubuwa da ya faru a baya, a aje duk wani abu da ya faru a baya tsakaninku da ƙungiyar supporters, Tsakaninku da ku ƙungiyoyin dambe, wanne hanya kake ganin za a bi ku haɗa kai gaba ɗayanku ba a ware kowa ba?
To saurara ka ji, da dai wasu suka samu matsala. Ni ƙungiyar supporters ban taɓa samun matsala da ita ba. Ni ba wanda na taɓa samun matsala da shi a supporters sai dai inda wani. Ni dai Aminu na waɗi na ƙara, ban taɓa samun matsala da Alhaji Tanko ba, ban taɓa samun matsala da Kashi Ankari ba, ban taɓa samun matsala da na 'yan kuzo ba, ban taɓa samun matsala da Baba Aminu mai unguwa ba, ban taɓa samun matsala da wani ba. Babu abin da ya haɗa da su ni in ba alheri ba. Hasali ma ni an yi faɗa da su kaina. Sun ce ya kamata a ce ni da na yi dambe su taimake mu mu zo mu inganta dambe. Kuma duk wanda kake ma biyayya zai so ka. Ni ina musu biyayya kuma ban taɓa cewa ba su isa ba. Amma wanda ya taɓa cewa ba su isa ba, ai ya sani kuma sun nuna mai sun isa. To shi ya samu matsala da su. Amma ni ban samu matsala da su ba, kai shaida ne. Mun tai Maraban Yanya Doguwa samu matsala da su. Mu muka je muka ba su haƙuri. Ko ba haƙura ba, ni ban samu matsala da su ba. Har gobe dai magana da ne yadda ba a san in ta ɓata rai ita za a ba a zauna.
Wacce magana ce?
Ai muna da national chairman nan. In dai har da gaske mun yadda Aminu shugaba ne. So ya kamata a yi mitin doka mu ringa karɓar ta daga gurin Aminu Goje. Abinda Alhaji Tanko ya zauna da shi da Alhaji Aminu mai anguwa.
Ana ganin kamar Aminu ba shi da lokaci kamar naku.
A labari ne. Kai aka ce ma ba fifan nan. Waɗi mana fifan Najeriya.
To ku ne ba ku naɗa FIFA ba, ku ƙirƙiri FIFA ɗin ba ita da.
A'a, ai mu da muka zo dan sai ya gyaru. Yan zamani ne mu.
Yanzu misali Aminu, idan ana so a haɗa kai, in ana ganin kamar mutum ɗaya shine matsala. Mutum biyar ko shida ko zuwa bakwai ana ganin suna yin daidai ko kuma suna son a haɗa kai. Me yasa ba za ku danne wanda ake ganin shine mutum ɗayan nan wanda ake ganin baya so a haɗa kai ba?
Ta akwai abu ɗaya.
To.
Ni yanzu in ina son a yi dan Allah, in ka ma matsala ta zan ɗauka. Amma duk wanda bai yarda da matsalarsa ba, to ba zai bari a gyara ba. Ai ba sai in ce ban yin ba daidai ba. Kai kana cikin Najeriya wanda in kaga ba daidan ba kake kira na. Na taɓa ce ma ba a yi. Muna shawara da kai. Ka ce man wani kaza da aka yi ai kaza. Zan ce ma okay. Ga Ali Ramos nan, muna shawara da shi. Ali Ramos kaɗai ni ya isa yanke hukunci a gidan nan mu. Ya ce ai kaza ai kaza. Wani ɗan nan ma da zai zo ko wala ni ban san zai zo ba. Shi Ali Ramos zai kawo shi. Ya ce ga wani nan ya zo. Shi in babu kyakkyawan alaƙa da yanda ne. Amma a gaban kawa akwai mai gidan damben da ya ɗauki wani ya saka shi a Warriors, amma kuma yake matsa sai a hidda wancan. Ya zan wuce ka in juya in kalle ka? Sannan zan baka wata ansa akan Warriors. Wai a ce ma Warriors ba su ɗaukar ɗan dambe sai da jimar ƙarya ne.
Sai mai kyau ne.
Ƙarya ne.
To wanne ɗan dambe ne wanda ba mai kyau wanda Warriors suka ɗauka kuma suka rene shi ya zama mutum?
Ai sikirini ake. Yau in za a je sikirini in ka kai mani mani ba a ce ma ban da shi. An sa kawai za a yi an bige shi wurin sikirini shi ya wani.
To kaga dai in haka ɗin ne magana haka take kenan, an kai musu mai kyan sai da suka tantance.
A'a, yau sikirini wasu abin da dambe zai. Mutum nawa ne wanda shekarar da ya ce shekarar ya dawo relegation? Mutum nawa ne inda aka je na kirki ya buge na banza ya buge na kirki? Ai yau da kawai ta za a tsantsagoye mutum ake kawowa ne.
Yanzu wani ɗan dambe ne wanda za a ce gashi kamfanin Dambe Warriors ya rena, kamar yadda misali kai kare ni Bahagon Ali Kamsila ya tashi ya zama wani abu a harkar dambe. Kare ni ga sanan yan dambe wanda a lissafa wanda jihar Katsina tare na. Wani ɗan dambe ne wanda za a ce Dambe Warriors tare ne shi, wanda za a ce ba ku kuka kai shi ba, Dambe Warriors ne tare ne shi ya zama mutum, ya zama ɗan dambe da duniya ta sani?
Ai ita to Dambe Warriors gidan dambe gare su? Ai ba gidan dambe gare su ba. Ba wrestling ne. Yau abin da ake nufi da reno, kamar mu masu gidajen dambe, mu da muke yi da kullum yau da kullum, ai mu ne za mu reno. Tamkar a ce maka za ka zo da gwaninka ne wanda ka yarda da shi zai hidda jihar ka kunya. Shi ne kai za ka ɗauka ka tafi da shi ya screening. In ya screening, in Allah ya bashi, Allah ya bashi. In ka kai horo, kai ka hora. Yau da a ce Dambe Warriors suna da gidan dambe, shi ne za a ce ga wanda suka rena. Amma abu ne na contract. Yanzu kamar za a je festival, uban wa festival ta rena? Kaga babu. Amma da ka je da naka sai dai ka kai. Su maganar Dambe Warriors akwai inda ice cream ake. A nan duka abin da muke roƙo ga Allah, ko mutum bai so ko yaƙi, babu mu ce ba babu kuskure a Dambe Warriors ba. Duk aikinka na duniya sai ka samu kuskure a ciki. Kana tafiya kana gyarawa, kana tafiya kana gyarawa, kana tafiya kana gyarawa. So in Allah ya yarda, ni na gaya national chairman a Dambe Warriors tun da aka gina shi Har ya zo da matsala a Najeriya, akwai waɗanda suka ba da matsalai, kuma matsalai ta koma ta tare a kawunansu. Mu akwai cikin maganganun da zan na yahe, amma zan faɗi guda. Musabbabin waɗannan Warriors da wani saboda jiha biyu ne. Dan me za a sa jihar Katsina? Dan me za a sa jihar Kano? Haka ya Eh, za a sa jihar Nasarawa.
Za a sa jihar Kano.
Dan me aka sa Nasarawa? Dan me aka sa jihar Kano, jihar Katsina? Wai ba bai kamata ba a samu ba a shawarce shi ba. To ko ba ka so, Katsina ta cancanta a sa ta dambe, amma wai bangwani ya zama dole. Shi wanda ya kushe, ka ɗauko wata hira da ya a baya da ya samu matsala da Gurmaɗa, ya ce ko an so ko ba so ba, Shagon Ɗawuta na ƙoƙari kuma promoter ne.
Aminu, bara mu ƙarasa da magana haɗin kan nan. Kai a ɓangaren ka, wani hanya kake ganin za a bi ku haɗa kanku?
To.
Wani hanya ne a cikin minti 1?
Shi haɗin kai, abin da za a yi, a hidda san zuciya, a hidda san ra'ayi.
Kuma kana ganin kan zai haɗu?
Wallahi aka cire san zuciya zai haɗu. To ai kan bari in tambaye ka yanzu, mu'amalar mu da ɓanɓarewa ta burge jama'a? Kai tana burge jama'a ko ba ta burge? Yau ga Ali Zuma ce shi ma zai shigo, ga Faru, ga Ƙaro ya shigo, ga yan sun kira ni sun shigo, ga Ibadan sun shigo, Garko an ga Aminu ya shigo. Ai an gode ma Allah. Su ma wa'anda suka ja gehen, muna roƙon Allah ya shirya su, ya wanke zukatansu su shigo. Kuma kowa buɗe take, mu ba mu ce ban da wani ba. In haka da za ka yi abu tsakaninka da Allah, muna tare da kai. Mene ne yau dan na ga ɗan dan gidanka na ce tura man shi, ina asara?
Ana gani ma in kuka yi haka, a ce misali akwai ɗan dambe gwani a gidanka inda ya wata ɗaya, ƙila ƴan masu kallon gidanka sun fara gajiya da shi, sai ka ɗauke shi ka tura shi jihar Kano. Ita ma jihar Kano tana da wani gwani wanda jihar Kano sun gaji da shi, sai su ɗauko, sai ta ɗauko shi ta tura shi jihar Katsina.
Aliyu.
Ana ganin aka yi haka, in kuka yi haka, kamar ku kanku wasan zai zama kanku haɗe, zai kuma zama wasan kun ƙara inganta.
Aliyu, da na fara dambe, babu wanda na ɗauka godfather kamar mai gidan damben jihar Kano. Zan shawarce shi, yaya na, kaji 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 abin da ake ciki, to kai kaza, kai kaza, kai kaza. In ɗan dambe yana nan da zai damben gasa a Kano, umarni yake bani, sai ba shi kuɗin mota hawa zo ya damben sa, in ba shi. Ai da na faɗi dambe, ku ɗauko tarihi, ba jihar da na kai matakaka na je aka yi damben sada zumunci da ni in ba jihar Kano ba. Kuma aka yi mani ba daidai ba, kuma ban nuna ba. Kuma suka dawo nan aka yi mu'amala arziki. Amma daga baya an ɗauka abinmu na ɗan lokaci, da aka Allah ya sa albarka abin, sai kuma a koma faɗa. Sai a ce ɗan damba kaza, sai a ce ɗan damba kaza, sai a ce ma ɗan damban Kano ma ya dawo gida, sai a ce ma ɗan damban Katsina kaza. Imagine wa bagon shi ake ɗana ne, uban shi ba ni shi ba, ni na fara ɗaure mai hannu. Amma sai da aka je yaron ya je Kano aka faffaɗa masa abubuwa da dama, ban dama ba, ya zo sakawa gaba na yana kuka, ce an ce kaza, an ce kaza, ya tashi ka tafi ka yi hidimarka. Ni ba ɗauki wani iyasi. Kuma duk wannan bata ja ni na ganin girman mutum ba. Sai ni in na ce ɗan dambe ya zo, sai a hana shi. Yau in da rago ne ni, da damben Katsina bai yi ba. Duk duniya tana son Ramadan ya zo, duk duniya tana son Alasa ya zo, duk duniya tana son Sha'aban ya zo. Sai ake hana su zuwa Katsina, su je ko ina banda Katsina. Amma sai na ga kai, ai da abin da rai na irin shi. Yau ga shi dan ɓangaren Katsina an ci naira miliyan 2, ba kowa ya yi final a cikinsu ba. Kuma duk na sani rayuwar Ramadan da zuciya tana son Katsina, ana hana shi. Amma ko da aka zo aka yi wannan matsalolin waɗanne zafi, ni ba hana yan majeje jihar Kano idan ba. An kira ni zai dan ban gasa, ya zo ce masta zan yi dan Kano, amma aka ce Ibrahim ka je ka yi dan ka. Kuma aka ƙara kira shi, ce in gobe aka kira zan ce je dan ban shi mana. Ai in yawa ne ya nuna shi iliminsa kaɗan ne, kai nuna na kamar yawa ne. Duk abin da Allah zai ba ɗan adam zai ba shi. Wallahi Ali ɗan jarida, mun gode ma Allah. Wanda akwai wanda in aka ce an daina damba a Najeriya, bai da abin da zai. Shi yasa ka ga muke jajircewa mu gyara damba. Kuɗin mu muke zubawa, ba in mun samu Allah ne, in mun rasa Allah ne. Ka san ni ina dambe, ka san ni ba ni dambe. Ka taɓa jin inda ne to ne magana? Kuma ni ina da dambe da kasan taron da ba haka yake. To Allah ke san mu da wannan al'amarin. Ba wani wanda nake kwana da shi. Shirye muke da in dai mutane za su yi abu na tsakani da Allah. Muna da manya.
Muna da shugabanni. Akwai iyayen gidanmu. Kai da kake uban gidana da kaga ba ni jin maganar ka, sai ka tambayi kanka me. A yanzu nan ba liya ba ne ba. A yaro na ne kuma ƙanina ne. Zai ba ya damar shi. Liya kaɗai yana iya sa ni iyo gidan dambe in yi abin da ban niyya ba. In na gaskiya ne. Ali Ramos kaɗai zai iya tankwara ni a gidan dambe ce kaza. Akwai yaran da za su yi laifi a gidan dambe in yi faɗa. Idan suka yi laifin da ya kamata a tsaye da su, kawai Ali Ramos zai masta na yanke hukunci wani kaza dai ya bani haƙuri na mai to Allah ya tsare gaba. So haɗin kai zai iya yiwa abu ɗaya ne. Ku ƴan YouTube aka kan ku haɗu.
Saboda ai mu ba harkar dambe ba.
A harkar dambe kuke.
A misali mu ba ƙungiyoyi ba.
Ba ƙungiya ba ne ba. A duka harkar duniya daidai da mai sai da fiye wata gidan dambe wani bai san wani. Amma aka wanke zukata ina kare ce ba ni leda. Amma in ina bakin cikin wane ya samu, ni ma Allah ba zai bar samu na ba. In ina bakin cikin shi ita hasada dan adam gane take bi ba. Wallahi duk in kai ta kai take ci. Amma in za mu zo mu haɗa kai tashin farko dan ban mu mai fifa. A ɗauki su Alayi Tanko su zama fifa. Ka gane? Su Sarki Ɗan Isa, su Aminu Mai Unguwa, su Alhaji Kabiru da Gazo su shigo. Alhaji Kabiru da Gazo yana son dambe. Ka diba duk inda ake dambe Alhaji jirgi zai hau yanzu. Ya kamata a ce Alhaji yana da kwantar da su Alayi Tanko. Amma ya aka yi aka hana Alhaji Kabiru ya rabu su Alayi Tanko? Me kenan? Fassara mun magana.
Ana ganin kamar shi Alhaji Kabiru
Da Gazo
ba mazauni ba ne. Bayan ba mazauni ba ne kuma ba ma ƙasar yake ba. Kuma ya aka ka fahimci cewa ka san ka gane cewa ba sa tare? Ana ganin kamar suna tare.
A'a.
Kila kai ne ba ka fahimci
A'a, ba sa tare. Shi an ƙi bari ma ya raɓe su. In bari aka yi raɓe su, bi ma'ana in ya shiga jikinsu.
Kana ganin ba uzurin kansa ne kuma suka
Ba uzurin mutum nawa ne yake waje? Alhajin kowa da kowa ne yake? Ya yake aikowa da abin alheri in za a yi? Wanda ke Saudiya da wanda ke Nijar wane ya nisa?
Wanda ke Saudiya.
Alhajin kowa da kowa yana zuwa. Alhaji Abba Alhaji Kabiru daga zo ya hudda da Sale Tanko. Ya zo ya zuba arzikinsa a gyara dambe. Ba ka ce iyakai ba ya zo zai saka kuɗi a gidanka. Ka bar shi ya je ya taimaki Ali Zuma, ya tafi ya taimaki Aminu Ɗan Auta, ya tafi ya taimaki Bambarewa, ya tafi ya taimaki Sokoto, ya tafi ya taimaki Kebbi. Ka bar shi ka daina hijacking. Kai ma na wani bai je ya taimake ka ba. Ya ka tafi wani ke taimakon Kano. Ba ɗan Katsina ba ne. To a bari a zo Alhaji Kabiru daga zo lalle ile yanzu zan ga Alhaji Tanko ya kai mai katin gayyata su zauna. Saboda mun yadda duk dajin da duk duk kwaran da a cikin daji ko dole barin giwa ne. Duk mai son dambe yana tare da Alhaji Tanko. So da Allah da Annabi mu cire son kai. Mu haɗu mu zauna da iyayen gidanmu a ware ma damben shugabanci a yi fifa. In aka yi fifa in kai ba daidai bai zama akwai inda za a ma hukunci. So in muka yi haka in Allah ya so ya yarda za a samu haɗin kai. Sai dai in aka samu wannan haɗin kan to in kai kai bore kai kai da wannan mutanen. Amma ba za a abu babu fifa ba.
Haka ne. To Aminu Ɗan Auta, lokaci na hararan mu. Masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Aminu Ɗan Auta, Aminu Nastan Dambe, ƙungiyar damben Katsina.
To sai magana ta ta ƙarshe.
Amma na san a cikin minti 1 Aminu zan baka kare saboda lokaci na hararan mu.
Magana ta ta biyu, mawarauta labarai hirar da na yi, duk wanda yanke wani wuri Allah ya yanke shi. Wanda duk ya dace mani wuri bai ɗora wani abu ba Allah ya isa.
To masu kallo, ko 'yan jarida kun ji abin da Aminu Ɗan Auta ya ce. Masu kallo, ku biyo mu a wannan shafuka namu Ali Ramos da kuma a shafan kiɗa ɗan Bube da kuma Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a wannan tattauna tamu da Aminu Ɗan Auta Nastan Dambe da ke jihar Katsina kuma ƙungiyar damben jihar Katsina kuma ɗan auta na ƙungiyoyin damben Najeriya.
Mai kuma magana da yawun ƙungiyoyin damben Najeriya.
A ka cire ɓambarewa ɗin kenan.
A shi ai ɓambarewa ai sarki ne.
Oke, sarki ne.
Ni mai magana da yawu ni ba na ɗan.
Oke, kai ne PRO
Yawwa, kuma ɗan autan ƙungiyoyin damben Najeriya.
To haka ne.
Kuma ƙanin su Mamman Bashar ɗan Liti.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Aliyu Muhammad ne yake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Masu kallo, assalamu alaikum. Sai kun ji mu mu ƙara haɗuwa a wani lokaci kuma wanda ba wannan ba.